Ku ci uban maza, ku ci uban maza, ku ci uban maza. Eh? Ku ci uban maza ko? Ku ci uban maza, su ma su ci uban ku. Wallahi, ku ci uban maza, in ya so ita za ta ba ku gurin zama aka kore ku ko? Ku tada gobara. An ce ku tada gobara, ladies, mata, an ce ku tada gobara. Ku tada gobara, ku babbake maza ko? In ku tada gobara kuka babbake su, idan aka kai ku jail, eh, za ta zo ta sa'ada muku, za ta zo ta taya ku ko? Za ta zo ta zauna muku, za ta zo ta rufa muku asiri, za ta zo ta ɗauke ɗawainiyan ku ko? Za ta shiga muku gaba ko? Idan Allah ya tashi kama ku, idan Allah ya tashi kama ku, idan Allah ya tashi babbaka ku a wuta, za ta zo ta rescue ɗin ku, za ta zo ta ɗauke ku, za ta zo ta cece ku daga wannan hukumar na Ubangiji ko? An ce ku ci uban maza. To ku ci uban maza, su ma su ci uban ku. Ita tana can ta wangale kafa tana shan AC tana jin daɗi. Ita ma mai cewa ku ci uban mazan fa, ita ma tana da namiji fa a rayuwarta. Babu ai ita shugaban ma, shugaban nasu ma, shugaban yan feminine ɗin da kanta, shugaban nasu ta yi aure, da ta yi aure da kanta take cewa da ta san ya haka aure yake, da ba ta sa ta ɓata ba kanta lokaci ba, da tuni ta yi aure. Wallahi wallahi, duk abin da haƙuri bai kawo shi ba, rashin shi ba zai taɓa kawo shi ba. Duk abin da wulaƙancewa ne, ai duk zaman da zaki ga an ce yayi daɗi, to ɗaya yana haƙuri da ɗaya ne. Sai da ke kina haƙuri da shi ko shi yana haƙuri da ke. Akwai hanyoyi da dama idan miji yana cutan ki, Musulunci ya ba da dama a raba ku. Ba sai kin bokare, ba sai kin rashin mutunci, ba sai kin ci rashin ba, sai kin tada gobara ba, ba sai kin yi haka ba. Wallahi mata ko mata ba ku san darajar da Allah ya muku kuke gidan mazajen ku ba. Idan kika samu fitinannen namiji, jarababban namiji, namiji da bai san darajar ki ba, akwai hanyoyi da dama za ki ji a raba. Kai shi kotu, ga malaman Musulunci, ga iyayen shi, ga dattijawa. Sure, definitely, duk bokarewan shi, duk rashin mutuncin shi, akwai wanda zai iya jin maganar su. Ku rabu cikin salin alin. Amma in kika tada rashin mutunci, shi ma ya tada, kuka zuba ke da shi, wallahi ke za ki sha wahala. In ya kama ki ya bubbuge ki, ita tana can ta wangale ɗan tsaka can tana shan iska. In ta ɗaura ba ma ƙasar da kike take ba. Ita su matan nan masu zuge ku, su sun riga da fafa, sun riga da suna cikin jin daɗin su ne, they are financially suitable, za su iya taking care of responsibilities da duk wani how da ya taso musu, they can take care of it. Wannan magana da ake yi baya tasiri a matan da su mu matan talakawa ne, miskinai ne, ƴan uwanmu, baya tasiri a kansu. Idan kika zama fitinanniya a gidan mijin, ya hana ki, ya kore ki, ba ta baki gurin zama ba, ba ta ciyar da ke ba, she no even send you, ba ta ma san kina exist ba, ta ma san kina yi ba. Ita ma da kanta biyayya take ma duk wani namiji take tare shi. Babu matar da za ta ce a duniyan nan ba ta da namiji a rayuwarta, wallahi babu shi, ƙarya ne. Ba ta taɓa mishi ladabi da biyayya ba, ƙarya ne. Sa'a ne aure, idan baki yi sa'an miji ba, ki yi haƙuri daga cikin ƙaddaranki. Wallahi akan wannan haƙurin kika yi, na rantse ba a taɓa jin an ce haƙurin mutum ya tafi a banza ba, sai dai a ce rashin haƙurin shi. Baki taɓa yin haƙuri ba Allah bai saka miki ba wallahi. Duk abin da ba za a ce ki yi addu'a ba Allah ya kawo miki sauƙin shi, a ce ki tada gobara, ki tada rashin mutunci, ki ci ubar maza, ki ci ubar maza. Ai ke ma da kanki kin san wannan abin ba a baki hanya mai bullewa ba. Ba a baki hanya mai bullewa ba, sister. Duk wani addu'a, duk abin da ba a ce ki addu'a ba, ba a ce ki je gurin malaman gari ba, yani su duba lamarin ku, su yi mishi faɗa, su mishi nasiha, su nusantar shi. In ya kama a raba ku ne, a raba ku. In ya kama zai gyara ne, ya gyara. Ko babu yanda za a ce shi kaɗai ne yake miki wani abu. Mahaukaci wallahi sai an taɓo shi yake duka. Dole ke ma you have something da kike yi wanda yake sa shi yake yin wannan abin. So wallahi in kunne ya jiki, jiki ya tsira. Ban ga dalilin da za a zo a ta zuge ku ba, a yi ta zuge ku, ku dinga bokarewa, kuna rashin mutunci a gidajen mazajen ku. In the name of you want to be independent. Independent? You want to be independent?
Musulunci wai kenan ni mutane kuna bani mamaki wallahi. Duk wanda zai zo ya faɗi ra'ayin shi wanda ba ra'ayin Allah da manzansa bane ba, kawai you guys are against Allah da manzansa ne. Sai yanzu an fara magana sai a ce a daina comparing, a daina ɗauko a magana addini ana sa a ciki. Maganar aure dole a sa maganar addini a ciki. Dan kin ma mijinki girki, kin mishi wanki, kin mishi ihsani ne, dole ki mishi. Africans ne mu, we are Africans. Al'adan mu ne, addinin mu ne, ihsani ne kama namiji. Dan kin mishi baki faɗi ba. Ba inda aka ce wai mace ta zama liability gurin namiji, sai dai in namiji na ragon namiji ne, bai san abin da addini ya wannan mishi ba, ya dora mishi ba, haƙƙi bai dora mishi ba. Amma there is nothing like woman being liability akan namiji. Haƙƙin ka ne kai mata tunda ka rubuta dangi da iyayenta. To kuma haƙƙin ki ne ki mishi ladabi da biyayya. Amma I don't buy that idea a ce ku ci uban maza, kuma maza kaza, ku tada gobara, ku tada gobara. To Allah ya bada sa'a. Ku ci uban maza, ku ci uban maza, ku ci uban maza. Eh, ku ci uban maza ko? Ku ci uban maza, su ma su ci uban ku. Wallahi ku ci uban maza, in ya so ita za ta ba ku wurin zama aka kore ku ko? Ku tada gobara. An ce ku tada gobara, ladies, mata, an ce ku tada gobara. Ku tada gobara, ku babbake maza ko? Don ku tada gobaran kuka babbake su, idan aka kai ku jail, eh, za ta zo ta sa'ada muku, za ta zo ta tsaya ku ko? Za ta zo ta zauna muku, za ta zo ta rufa muku asiri, za ta zo ta ɗauke ɗawainiyan ku ko? Za ta shiga muku gaba ko? Idan Allah ya tashi kama ku, idan Allah ya tashi kama ku, idan Allah ya tashi babbaka ku a wuta, za ta zo ta rescue ɗinku ko? Za ta zo ta ɗauke ku, za ta zo ta cece ku daga wannan hukumar na Ubangiji ko? An ce ku ci uban maza. To ku ci uban maza, su ma su ci uban ku. Ita tana can ta wangale kafa tana shan AC tana jin daɗi. Ita ma mai cewa ku ci uban mazan fa, ita ma tana da namiji fa a rayuwarta. Babu ai ita shugaban ma, shugaban nasu ma, shugaban yan feminine ɗin da kanta, shugaban nasu ta yi aure, da ta yi aure da kanta take cewa da ta san ya haka aure yake, da ba ta sa ta ɓata ba kanta lokaci ba, da tuni ta yi aure. Wallahi wallahi, duk abin da haƙuri bai kawo shi ba, rashin shi ba zai taɓa kawo shi ba. Duk abin da wulaƙancewa ne, ai duk zaman da zaki ga an ce yayi daɗi, to ɗaya yana haƙuri da ɗaya, sai da ke kina haƙuri da shi ko shi yana haƙuri da ke. Akwai hanyoyi da dama idan miji yana cutan ki, Musulunci ya ba da dama a raba ku. Ba sai kin bokare ba, sai kin rashin mutunci ba, sai kin ci rashin ba, sai kin tada gobara ba, ba sai kin yi haka ba. Wallahi mata ko mata ba ku san darajar da Allah ya koyi da mazajen ku ba. Idan kika samu fitinannen namiji, jarababban namiji, namiji da bai san darajar ki ba, akwai hanyoyi da dama za ki je a raba ku. Ki kai shi kotu, ga malaman Musulunci, ga iyayen shi, ga dattijawa. Sure, definitely, duk bokarewan shi, duk rashin mutuncin shi, akwai wanda zai iya jin maganar su. Ku rabu cikin salon alin. Amma in kika tada rashin mutunci, shi ma ya tada, kuka zuba ke da shi, wallahi ke za ki sha wahala. In ya kama ki ya bubbuge ki, ita tana can ta wangale ɗan tsaka can tana shan iska. In ta ɗaura ba ma ƙasar da kike take ba. Ita su matan nan masu zuge ku, su sun riga da fafa, sun riga da suna cikin jin daɗin su ne, they are financially suitable, za su iya taking care of responsibilities da duk wani how da ya taso musu, they can take care of it. Wannan maganar da ake yi baya tasiri a matan da su mu matan talakawa ne, miskinai ne, ƴan uwanmu, baya tasiri a kansu. Idan kika zama fitinanniya a gidan mijin, ya hana ki, ya kore ki, ba ta baki wurin zama ba, ba ta ciyar da ke ba, she no even send you, ba ta ma san kina exist ba, ta ma san kina yi ba. Ita ma da kanta biyayya take ma duk wani namiji take tare da shi. Babu matar da za ta ce a duniyan nan ba ta da namiji a rayuwarta, wallahi babu shi, ƙarya ne. Ba ta taɓa mishi ladabi da biyayya ba, ƙarya ne. Sa'a ne aure. Idan baki yi sa'an miji ba, ki yi haƙuri daga cikin ƙaddaranki. Wallahi akan wannan haƙurin da kika yi, na rantse da ba ki taɓa jin an ce haƙurin mutum ya tafi a banza ba, sai dai a ce rashin haƙurin shi. Baki taɓa yin haƙuri ba Allah bai saka miki ba wallahi. Duk abin da ba za a ce ki yi addu'a ba Allah ya kawo miki sauƙin shi A ce ki tada gobara, ki tada rashin mutunci, ki ci ubar maza, ki ci ubar maza. Ai ke ma da kanki kin san wannan abun ba a baki hanya mai bullewa ba. Ba a baki hanya mai bullewa ba, sister. Duk wani addu'a, duk abin da ba a ce ki addu'a ba, ba a ce ki je gurin malaman gari ba, yani su duba lamarin ku, su yi mishi faɗa, su mishi nasiha, su nusantar shi. In ya kama a raba ku ne, a raba ku. In ya kama zai gyara ne, ya gyara. Ba babu yanda za a ce shi kaɗai ne yake miki wani abu. Mahaukaci wallahi sai an taɓo shi yake duka. Dole ke ma you have something da kike yi wanda yake sa shi yake yin wannan abun. So wallahi in kunne ya jiki, jiki ya tsira. Ban ga dalilin da za a zo a ta zige ku ba, a yi ta zige ku, ku dinga bokarewa, kuna rashin mutunci a gidajen mazajen ku. In the name of you want to be independent. Independent? You want to be independent? Musulunci wai kenan ni mutane kuna bani mamaki wallahi. Duk wanda zai zo ya faɗi ra'ayin shi wanda ba ra'ayin Allah da manzansa bane ba, kawai you guys are against Allah da manzansa ne. Sai yanzu an fara magana sai a ce a daina compare, a daina ɗauko a maganar addini ana sa a ciki. Maganar aure dole a sa maganar addini a ciki. Dan kin ma mijinki girki, kin mishi wanki, kin mishi ihsani ne, dole ki mishi. Africans ne mu, we are Africans. Al'adan mu ne, addinin mu ne, ihsani ne kama namiji. Dan kin mishi baki faɗi ba. Ba inda aka ce wai mace ta zama liability gurin namiji, sai dai in namiji na ragon namiji ne, bai san abin da addini ya wannan din shi ba, ya dora mishi ba, haƙƙin da ya dora mishi ba. Amma there is nothing like woman being liability akan namiji. Haƙƙin ka ne kai mata, tunda ka rubuta danginta da iyayenta. To kuma haƙƙin ki ne ki mishi ladabi da biyayya. Amma I don't buy that idea a ce ku ci uban maza, ku yi ma maza kaza, ku tada gobara, ku tada gobara. To Allah ya bada sa'a.